Abubuwa guda huɗu masu muhimmanci a bidiyon ka da ya kamata a cika kula da su wajen yin editing. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa a wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Ibrahim Taktu daga wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Taktu, da take kawo muku bidiyoyi aka da yaren Hausa wanda suka shafi technology da dai sauransu. Dan uwa, ka manta, idan wani ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar karrawa. Mun ga mafiya yawan wanda suke kallon bidiyon mu ba su yi mana subscribe ba. Allah dan uwa, ka duba gani, idan baka danna wannan alamar jabba ta ƙasa, to ka danna mana alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar karrawa domin ka zama na farko inda za a duka sanar da kai sabon bidiyon mu. Abubuwa guda huɗu da ya kamata a cika kula da su a cikin bidiyon ka. Abu na farko shine nan intro na farko wanda ya kasance ana buɗe bidiyon ka shi za a tada, sai kuma minti 1 na farko wanda za ka fara jawabi a cikin sa, to ya kasance cewa ka ƙawata wa'annan abubuwan guda biyu. Sai kuma idan muka je ƙarshen bidiyon ka, intro na ƙarshen bidiyon ka, ko in screen ko kuma intro, duk wanda ka saka yayi, da kuma mintin ƙarshe wanda zaka rufe bidiyon ka da shi. To ya kamata a ce ka kula da wa'annan abubuwan. Bari mu fara muku bayani akan intron farko. Intron farko shine nan kamar intro ne wanda za a gani cewa ya nuna logo na channel ɗinka, ya nuna wani bayani da ya shafi channel ɗin, ya ɗan yi animation, ya motsa haka, ya nuna abubuwa na da suka shafi channel ɗin, ya motsa, ya nuna style da dama, sannan ya buɗe maka bidiyo. To ya buɗe maka bidiyo wannan minti 1 na farko. Na fari, idan ka fara shigowa cikin bidiyon, kamar ka shigo da sallama: "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon," ko kuma ka fara shigowa da "Wannan bidiyo ne akan kaza wanda zai koyar da kaza," wanda zai kasance cewa ka dan yi dai bayani da zai kasance cewa akan wannan abin a minti 1 farko, kai bayani mai muhimmanci wanda ya kasance cewa mutum zai iya fahimtar abin da inda ka nufa a wannan minti 1 farko. Idan ya kasance yana da buƙatar ya san abin gaba ɗaya, to zai saurari bidiyon naka daga farko har ƙarshe. Idan kuma ka je ƙarshe wajen rufe bidiyon naka, sai ka ce: "Dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta, idan kana so a yi maka subscribe ko kuma kana so ka sa ƙara fahimtar da mutane su danna maka alamar like a wannan bidiyon, to a wannan ɓangaren ya kamata a ce ka yi, shine nan ɓangare na ƙarshe na bidiyon ka." Duk wanda ya kasance ya zo wannan wajen, to tabbas yana da san bidiyon ka, yana so ya kalli bidiyon ka. Duk wanda ya kasance ya je ƙarshen wannan bidiyon, yana so ya kalla. Sai kuma ka aje intro mai muhimmanci wanda mutane za su iya zuwa, ko ka ajiye musu end screen wanda suna yin clicking zai kai su zuwa sauran bidiyo ko kuma wata playlist din da dai sauransu. Yau dan uwa ne shine ƙarshen bidiyon naka namu. Mu kar ka manta kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Na san da cewa kana son wani bidiyon, ya saka kawo hannun har ƙarshen bidiyon, to dan haka danna mana alamar like ko kuma.